Ɗaliban makarantar Sheikh Balarabe Comprehensive College Gusau sun kawo ziyarar buɗe ido a tashar gidan talabijin ta ƙasa da ke Gusau, inda aka zagaya da su a sashe daban-daban na tashar. A sashen labarai da al'amuran yau da kullum, muƙaddashin sashen labarai da al'amuran yau da kullum Abdulhakim Ahmad Yakubu ya bayyana musu aikin sashen, musamman tsara labarai da duk abin da ya ƙunsa. Shi kuma Ɗahiru Habibu Alhassan a madadin sashen shirye-shirye ya masu bayani akan ire-iren shirye-shirye da suke watsawa a wannan tashar ta gida. Ya kuma ƙara faɗa ma ɗaliban yadda ake tsara shiri daban-daban, inda aka amsa musu tambayoyi da suka yi. A sashen kula da na'urori kuwa, Aminu Garba ya nuna ma ɗaliban yadda ake watsa labarai da kuma shirye-shirye ta hanyar amfani da ɗakin labarai da kuma watsa labarai domin samun nasarar cimma muradunsu. Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana gamsuwarsu akan abin da suke koya da cewa hukumar gidan talabijin ta ƙasa wuri ne na koyon aiki.
Na koyi yadda ake yin casting ɗin daga production office zuwa da antenna wadda taka watsa labaran.
Na koya abubuwa da yawa kamar su akwai units da yawa, production units, library units da dai sauransu.
Jagoran tasu Vaila Dinci Victor ta yi godiya ga shugabannin hukumar gudanarwa da sauran ma'aikatan talabijin ta ƙasa da ke Gusau domin kyakkyawan tarbo, inda ta ce ziyarar abin tunawa ce.
Gaskiya na ji daɗin zuwan mu nan wurin domin abubuwan da muka koyar da ɗalibanmu cikin aji sun zo nan sun gan shi, kuma ya ƙara sa su suka ƙara samun fahimta mai.
Hukumar gidan talabijin ta ƙasa da ke Gusau har ko da yaushe tana ba da muhimmanci ga ci gaban ilimi a jihar Zamfara. Iliya Sallau, labarun NTA.